Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na shida. Ɗaya ɓangaren. Miƙewa Bashma ta yi cikin bala'in tashin hankali. Hanisa, wallahi tunda na rasa Arab, to wallahi ɗaya bayan ɗaya dukkansu sai sun rasa shi. Abin takaici ya rasa wacce ma zai aura sai 'yar cikinsa. A ina ya auro ta ma? Wallahi Umma ban sani ba, amma kar ki damu, a hankali zan binciko miki. Sallama suka yi tare da kashe wayar. Rayuwata a Kaduna wani irin rayuwa ne da zan ce alhamdulillah. Domin Ummin Halima tana girmama lamarina. Uwa ce na gaban kwatance wanda ta tsaya a gidanta. Makarantar su Halima wacce ta nace da sai mun yi ƙawance aka saka ni. Za mu tafi 8 sai ƙarfe 1 za mu dawo. Mun yi sallah za mu yi wanka mu yi shirin Islamiyya wanda yake mallakin Ummi ne. Tsakanin makarantar da gidanta babu nisa sosai. Sannan a hankali lokaci ke tafiya har na shafe tsawon shekara 2 a gidanta. Na mayar da hankali sosai akan karatuna. Ban cika magana sosai da mutane ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya ɗaukaka al'amurana. Kowa son ƙawance yake da ni saboda ƙoƙarina, amma ba sa gabana. Domin wallahi Halima kaɗai da Hanisa sun ishe ni. Ƙoƙarina da ƙwazona ya sa malaman makaranta ke bala'in sona. Aure kan na watsar da shi domin daman ban ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Rayuwata nake cikin kwanciyar hankali. Yau a matuƙar gajiye nake, hakan ya sa direba na sauke mu na shiga gida da sauri na faɗa ɗakin mu. Kasancewar ina fashin sallah ya sa na yi wanka tare da faɗawa saman gado. Hanisa da shigowar su kenan ta ce, "Kai Jidda, yau kuma barci ne?" Ya matsa fuska na yi tare da juya mata baya domin ba na jin yin magana. Tsaki ta yi domin wannan halin nawa na bala'in ba ta haushi. Saboda in na mata irin haka sai ta fita sabgata, ni kuwa ban damuwa. Ina ma nake sanin na ɓata mata rai. Halima ne dai da ke bata haƙuri, nan za ta hau ni da masifa. Takan ce, "Gaskiya Jiddu ban san iskanci da shariya. Ya ina miki magana zaki bawa iska ajiyata. Ki yi haƙuri." Iya abin da nake ce mata kenan. Duk da haka bai mata ba. Ta yi ta ƙananan surutanta. Ita ba ta son wannan halin nawa. Na fiye miskilanci. Wani lokaci sai Umma ta daka mata tsawa take haƙura da mita. A hankali nake ƙirga kwanakina har na shiga ƙirga mako har na koma wata. A yau nake lissafin shekara ta 4 a gidan. Ya kasance ina da 18 kenan. Mun kammala sakandare lafiya. Sakamako ya yi kyau. Don murna har azumi na yi. Domin duk na fi su maki mai kyau. Sau biyu Araf ya taɓa zuwa tsakanina da shi gaisuwa don na ma manta da matsayinsa a wurina. Zaman wata 3 muka yi kafin Ummi ta samo mana wani makaranta. Ban taɓa tsintar kaina cikin damuwa da baƙin ciki ba. Sai da shilar shiga ta jami'a, domin sai da na gwammace da ban yi karatu ba a rayuwata. Na yi kuka kuma har gobe ina kuka domin abin da na yi ban taɓa tunanin zai shafi ahalina ba. Tunda na haɗu da Araf nake kuka kuma har yanzu kuka nake. Cikin ɗoki da murna muka fara zuwa makaranta. A gida ko Ummi ta dage sosai wurin koya mana girke-girke. Yau da wuri muka soma fito. Ina zaune ni da Halima. Hanisa muke jira. Halima ce ta miƙe tare da faɗin, "Kin ga bari na duba abu a library, ina zuwa." Hankalina na kan karatun da nake na ce mata to ba tare da na ɗago ba. Wata yarinyar da ke nesa da su tana ganin ta bar gurin ta ƙaraso buga desk ɗin ta yi. "Hai Jidda Usama." Ɗagowa na yi domin sarai na san muryarta. Tun shigowata take bibiya ta. Ta ce min yadda kuka san ta nace min yadda kuka san cingom. Murmushi ta min, ni ma na mayar mata. Roban yogurt biyu ta ajiye tare da tura ɗayan gabana. Bismillah. Girgiza mata kai ne domin haka kawai na ji zuciyata ta kasa natsuwa da ita. Maraice min ta yi, ni kuwa daga ƙarshe miƙewa na yi tare da kashe littattafaina na ce, "Allah Aliya na gode, azumi nake." Juyawa na yi na bar gurin. Kun dai ji wallahi Bluetooth ɗin da ke maƙale a kunnen da ta yi. Kun dai ji wallahi ta ƙi sha, don Allah zan gwada ta san wata bata san wata ba. Cikin tsananin ɓacin rai ta rufe yogurt ɗin tare da barin gurin. Dama ba tafiya na yi ba.
Duk abin da ta faɗa ina jin ta. Ɗaura hannu na yi aka ta da salati, nan da nan hawaye cika idona. Wa ke bibiyar rayuwata ne? Bani da bai bani wannan amsar. Cikin tashin hankali na fara ƙoƙarin tafiya. Ji na yi an dafa kafaɗata. Da sauri na juya, Hanisa ce. Jidda, lafiya na ganki ke ɗaya? Me kike a nan? Halima fa? Cikin rawar murya na ce, ta je duba Abu, ke muke jira tun ɗazu. Hanisa ta ce, amma me ke damun ki? Na ji muryanki haka. Girgiza mata kai na yi, na ce ba komai. Ƙarasowan Halima ya sa muka tafi gida. Tun daga wannan lokacin na rasa walwalata. Hanisa ta yi tambayar duniya, na ƙi faɗa mata. Halima ma ta yi mita har ta gaji. Ta bari wasu irin mugayen mafarkai nake sosai. Na dage da addu'a, sadaka da azumi duka ina yi domin sadaka maganin masifa. A hankali na fara wani irin rama, dama ni ba gwanar ƙiba ba. Nan da nan na zabge, Ummi dai ta zuba min ido, bata tambaye ni ba domin ta lura ina da mugun zurfin ciki. Tunda na yi sallar asuba na koma azkar ɗin ma da ƙyar na yi domin wani irin mugun kasala nake ji. Kwanciya na yi, Hanisa da Halima sun fita domin al'ada ce da zarar mun idar da sallah za mu fita mu yi shara mu gyara gidan, duk da akwai masu yi wa Ummi bata sangarta mu ba. Aiki muke sosai domin ni ke girki saboda bala'in ƙaunar abinci. Na mayar da hankali sosai gurin karance-karancen littattafan girki. Ban ɓata lokaci gurin karatun novels kamar yadda na maida hankali na gurin girki. Hanisa kuwa gwana ce gurin haɗa turaruka masu kyau da ƙamshi. Tawa Halima an barta gurin zanen lalle da kitso. Masha Allah, ‘yan mata na sannunku, Ubangiji ya baku mazajen aure nagartattu wanda za su riƙe muku. Rabbi ya baku mazan da za su ɗaukaka daraja da martabarku. Ina Hauwa? Inna Hauwa ta ƙarashe maganar tana tambaya. Ina Hauwa? Ta ƙarashe maganar tana tambaya. Murmushi suka yi dukkansu cikin jin daɗin addu'ar Ummi. Hanisa ta ce, Amin umminmu, Jidda ba ta jin daɗi, tana kwance ɗaki. Halima ta karɓi zancen da faɗin, Ummi ban san abin da ke damunta ba. Ko magana ba ta son yi. Subhanallah, bari na duba ta. Hanyar ɗakin su ta yi. Wallahi duk sai na ji wani iri illo. Ba lafiya, cewar Hanisa kamar za ta fashe da kuka. Haka ta yi maganar. Ajiye wuƙar da take yanka lawashin albasa Halima ta yi. Bari kawai, ni ma ƙarfin hali nake yi, amma na damu da Sahiba sosai. Cikin mutuwar jiki suke aikin tare da jin ba daɗi kasancewarta ba a tare da su ba. Damuwar da take ciki bai hana ta yin sallama ba, domin haka kawai take jin ƙaunar yarinyar sosai. Ina kwance zazzaɓi nake ji, a hankali na amsa mata sallamar. Zama ta yi a gadon tare da kama hannuna. Ummi, na kira sunanta tare da fesar da iska. Wani zafi ne yake fita a bakina. Sannan Hauwa, Allah ya ƙara miki lafiya. Shine ba za ki sanar min ba? Me yasa ke barin damuwa a ranki? Ni a matsayin ɗaya na ɗauke ki, ke da Halima ba ku da bambanci a wurina, amma na ga yanda na ɗauke ki ba haka kika ɗauke ni ba. Ummi, kukan da take dannewa ne tun ɗazu ne ya ƙwace mata. A hankali na matso jikinta tare da kwantar da kaina saman kafaɗarta. Wani irin kuka nake wanda ban san ma'anarsa ba. Na san ina kewar iyayena sosai. Ina cikin maraici da kaɗaici. Wa ya taɓa min shalelena? A duk lokacin da take son rarrashi na, wannan sunan take kira na da shi. Hanisa ce ko Halima? Faɗa min kin ji shalelena? Wani irin murmushi na yi tare da saukan hawaye. Rintse ido ta yi domin duk na ɓata mata jikin himar ɗinta. Wai don Allah ke 'yar Borno ce? Yawanci haka kike ambatar sunan hijab wanda su ma 'yan Borno haka suke kira. Ummi, ba su ba ne, 'yan uwana ba su mun komai ba. Hasali ma sun damu da damuwata. Ummi, zuciyata zafi take min, bugawa take, bana jin daɗin komai, bana ganin komai da haske. Ya zan yi ne Ummi? Na faɗa ina fashewa da sabon kuka. Ki yi haƙuri, ki ringa addu'a, ki daina biye wa shaiɗan da ruɗin zuciya, ki ringa nutsuwa kina ibadar ki, kin ji? Sannan ki yawaita sadaka domin babban magani ce. Kina da ilimi, kina da sani, amma me yasa ke barin shaiɗan la'ananne yake galaba a kanki? Haba shalele. Ajiyar zuciya na shiga saukewa sakamakon shafa kaina da take. Riƙe ɗayar hannun na yi sosai. Insha Allahu Ummi, zan rinƙa ƙoƙari.
Yauwa 'yar albarka, bari na kira likita ya duba minki. Da sauri na ce, a'a, na sha magani Ummi, zan ji sauƙi. Ba ta son jayayya, dole ya sa ta ƙyale ni. Tea ta haɗa min, da ƙyar na sha, ta kuma bani maganin. Dama ban sha ba, kawai bana so ta kira likita ne. Kamar ƙwai haka take lallaɓa ni. Wannan ranar ta bani kulawa domin ko makaranta bata je ba. Ganin haka ya sa su ma suka ce ba za su je ba, sai da ta tsawatar musu suka tafi. Kwana 5 ina kwance, alhamdulillah na yi dama domin ina taya su da wani aikin. Kasancewar Lahadi ne ya sa da yamma Ummi ta ce in shirya za mu je siyayya. Haka muka shirya, dukkansu suna zumuɗi banda ni da ke jin zuciyata babu daɗi. Take ita ke jan motar har muka isa wani babban shago duk muka fito. Mun faka motar mu a gaban wani haɗaɗɗen baƙar jeep. Shiga muka yi a hankali muka fara shawagi, kowa na ɗaukar abin da yake so banda ni da duk nake jin wani irin sanyi na shiga jikina. Gaba na yi da kwanton hannuna na fara ɗiban ƙananun kaya, bireziya, fan da riga shimi da shamshut. Haka kawai na tsinci kaina da ɗiban su, duk da ni ba ma'abociyar sa su ba ne. Musamman ma bra, domin nonuwa na cur ɗin nan ne. Murmushi kawai nake zabgawa wanda rabon da in yi har na manta. Shigowar shi kenan ta tasa shi gaba tana mishi surutu, shi kuwa bai ma san tana yi ba. Kaya yake ɗiba. Wayarta da aka kira ne ya sa ta yin shiru tare da matsawa gefe tana amsa wayar. Na gama ɗiban kayana, juyowar da zan yi cikin rashin sa'a na bangaje mutum. Santsi ne ya ɗibe ni, duk kayana sun tarwatse. Cikin zafin nama ya finciko hannunta tare da rungume ta a faffaɗan ƙirjinsa. Wani irin ajiyan zuciya suka sauke a tare. Ƙara matse ta yi sosai a ƙirjinta na gugan nashi. Zuciyarta wani irin bugawa yake wanda ya sa yake jin ƙirjinta sosai a jikin shi. Wani irin juyi da hannuwan shi a ƙugunta. Yar tsikan jikinta ya tashi. A hankali ta buɗe idanuwanta masu kama da na mage. Ga ta da miƙaƙƙun gashin ido masu tsawon juna ido masu tsawo. Ƙurawa juna ido suka yi. Wani irin kallo yake mata. Wani irin matsiyacin gudu matashiyar budurwar ta yi har tana wani sufa tsaban kishi. Wata take kallo jikin abin santa wanda ko da wasa bata taɓa kwatanta mata kallon da yake mata ba. In ba gizo idon take mata ba, kaɗan ya rage bakunan su bai haɗu da juna ba. Jin ihun ta ya ankarar da ni, da sauri na ƙwaci kaina cikin rashin kuzari. Na ce, ka yi haƙuri don Allah, ban lura da kai ba ne. Shiru yayi bai ce komai ba. Kayana na kwashe, dakata zan miki kashedi. Nabil nawa ne ni kaɗai, dan ni aka yi shi. Shegiya mai idon kuliya, kin wani manne mishi kina mishi kallon karuwai, to mijina ya fi ƙarfin ki. Murmushi kawai na yi domin sarai kishi ke ɗawainiya da ita, amma kalamanta sun min zafi. Tafiya ta na yi, na shiga dan ta shiga mishi masifa kala-kala. Yanda kuka san dutse haka ya mayar da ita. Siyayyar da ba su yi ba kenan. Na same su tsaye ni suke jira. A hankali na miƙa kayana aka saka min a leda. Ummi ta biya muka nufi mota. Wai ga wadda zai yi ya ganta tana ƙoƙarin shiga mota kamar wacce aka ce in juya. Ai kuwa muka yi ido huɗu. Wani irin haɗaɗɗen murmushi ya sakar min. Sunkuyar da kai na yi tare da shigewa mota. Nan Halimatu ta hau mita. Haba, shi yasa duk kin shanya mu. Wai ina kika tsaya? Na ga ba kayan arziki kika ɗauka ba. Murmushi kawai na yi. Ban san iskanci, ban san iskanci ya ina miki magana kin min shiru. To uwan marasa haƙuri, kin cika mana kunne. Cewar Hanisa cikin zolaya. Ta yi magana harara ta mata, sanin ba za ta yi magana ba yasa ta ce, Illo ba na so fa, babu wanda ya kai Sadiya ta haƙuri, ba na so fa. Cikin maraicewa na yi magana ina kallon Halima tare da bata haƙuri da ido ja da ido. Juyar da kanta ta yi cikin glasses tana kallon titi, hannunta na riƙe domin sarai fushi take da ni. Ummi, ki taya ni bada haƙuri don Allah. Hali dubu ta yi fushi. Banza kawai, cewar Hanisa cikin zuciyarta. Yi haƙuri to Halimatu. Dole ya sa ta murmusa.